Baka da lada wallahi. Duk kyautar da za ka yi ko taimakawa, ka yi ka ɓoye, haka Allah da manzon Allah suka ce. Wannan shine.
Menene sana'a Aminu J Town?
Ci da dabaru.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka daga bakin.
Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Sharif wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Yau ga mu da babban bako mu, na san mutane da yawa kun san wannan fuska a kafafen sada zumunta. Waƙa aka ce a bakin mai ita tafi daɗi. Malam Aminu J Town, bismillah.
Eto, sunana Aminu Abdullahi Mahmud shine ainihin sunana. An haife ni a Jos, a Jos North. An haife ni a 1992.
Ce kai ma
Ina da shekara kusan 30 yanzu da uku zan ce zuwa da huɗu.
Ce ka tsufa.
Ba wani tsufa bane a yan ka duba shekarun. Aka ga ba wani abu bane a yan.
To Malam Aminu J Town, barka da shigowa Daga Bakin Kasho. Za mu tattauna akan wasu batutuwa dan ka san kai kawai dai.
Eh, ba damuwa, za ka iya.
Yawwa. Akwai wata interview da ka gabatar. Wannan interview ta sace ce ku ce a social media ko ina ma. Inda ka ce, na san tambayar da aka, mutane da ba su san tambayar da aka yi ma, amma tambaya ne akan me yasa ka daina waƙa. Sai ka dan ɗauko wata aya, sai kuma irin ka fassara ta ba yanda ake fassara ta ba. Kuma daga farko daga ƙarshe na ga wani bidiyon ka wanda ka ce dama ka yi ne don ka ɗaga gidan jaridar, ka yi interview da su, ka ɗan ɗaga su, da ka zo ka yi dai dan yi sauƙi burutsunka kamar yadda kuke, kuma sai abin ya tafi. To me yasa ka yi wannan abu?
Da bidiyon farko da ka gani da na biyu duka suna tafiya akan abu ɗaya ne. Shi kanshi na farkon na faɗi dalili, na zo na ƙara warwarewa a na farko, a na biyu. Abin da nake so gane, tambaya na aka yi me yasa ka daina waƙa, sai na ce ai na kafa hujja da wata aya da Allah ya ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Ainihin fassara kenan. Sai ni kuma ban yi fassara ba. Eh, zina ce.
To ki ta zama zina.
Yawwa, akwai zinan ido ai. Yanzu kana iya ɗauko mace ka kawo ta nan kujeran ku zauna kuna hira haka kana kallanta. Kai ka isa ka ce kana gama kallanta baka yi zinan ido da ita ba?
Zan iya mana.
Ƙarya kake, na rantse da Allah. Akwai zinan hannu, akwai na baki. Batsa kenan. Ka fahimce ni? To idan ka danganta waƙa, ku je studio yarinya ta yi kai, ai an yi zinan baki. Ni ana fahimta kenan. Za ku yi rawa da yarinya ko ku hau kan gado, wai matarka ce, baka da alaka ko ta kusanci ko ta nesa da ita, ana fin wannan ma zina ce ai. Saboda ita zina ai kala kala ce, haka Allah ya ce.
Shine dalilin da saka
So mutane ne ba su fahimci me fassarar ba saboda jahilci, amma kalmar tana nan a kalmar ta, wala ta qarabu zina, a daina waƙa. Duk wanda yake waƙa to yana kusantar zina. In kana fim ma kana kusantar zina ne. Eh, shine.
So Malam Aminu J Town. Tambaya na gaba. Tunda kai aure, irin muka kaɗan yi sanyi a social media, kusan kamar kai hankali za a ba na nufin baka da hankali bane ba.
No, Ba hankali ne ba, kawai ina wa matata kara ne.
Saboda Saboda kaka janyo mata.
Eh, kara nake yi kawai. Wallahi ba na so in ja magana ne, amma billahi allazi la ilaha illa huwa, yadda dai ka san mu a da, wannan rigar rashin jin cire ta muka yi muka rataye ta, a koyaushe muna iya ɗauko ta mu dawo da ita. To amma ana wa matar kara ne. Kana da yan uwa da ƙyayye ga su kayi surukai, kuma su dinga ganin ka a social media kana wani barama, amma ba wai fadan wai a sauƙi aka samu ba, warkewa aka yi ba.
A farko mun sa Aminu J Town ɓangaren waƙa, ka daina waƙa ka dawo kuma kake irin harkar irin taimako, kuma daga bisani ne sai muka ga shi ma still abin ya ja. Me yasa?
Eh, gaskiya saboda wannan harkar taimakon na fahimci ina shiga hurumin Ubangiji ne.
Kamar ya?
Eh, ka san akwai ajiyan Allah. Wani zaka ga Allah ya fi ka ƙaunar shi saboda bawansa ne, sai Allah ya ɗora mai wata masifa. In Allah ya ɗora mai wata masifa, sai ya ɗauke shi ya tattara ya kai shi can lungu sai ya ajiye shi. Mu kuma sai mu ce Allah bai iya ba, mu je mu ɗauko ka mu ce sai ka samu lafiya. Ƙarshe ka zo kafe muka zagi uwar mu. Ban san ko ka fahimta ba. Kaga wannan ya shiga hurumin Allah ne. Allah ne ya ajiye abinsa saboda ya fi ka ƙaunarsa. Ya san in ya bashi lafiya zai fitini gari, zai iya zama mutane masifa. Sai Allah ya dunkule tsinan ne ya ajiye shi a gida. Mu kuma ya mu je mu gan shi ba lafiya, ku taimake, sai mu fito da shege gari. Ƙarshe akan mu zai ƙare. A cikin mutanen da muka taimaka kashi 100, kashi 90 sai da suka kafe mu suka zagi iyayenmu, saboda ainihin sa ajiyan Allah ne. Allah ya fi mu ƙaunar su ne, ya dunkule su ya ajiye su a gefe. Mu kuma muka cewa Allah bai iya ba, ai wayannan suna buƙatar su ci gaba da rayuwa a gari. Sai Allah ya nuna mana kasawar mu, sai a turo su ci gaba da zagin mu.
Shi sa ka ba Ka dan ja
Eh, yasa na dan ja baya, ba wai fa bana yi bane. Har yanzu idan mutum ya nemi taimako, in ina da shi, ni nake da kuɗi na yanzu, saboda a koyaushe ina taimakon mutane private, amma Daɗin ma da nake kawo media, ai kuɗin mutane ne suke ban, sai in kawo saboda ka gane mene da kuɗin. Amma yanzu da ke yawanci da kuɗaɗe na nake yi, to bani buƙatar sai ka gani, dan dama ba na yi dan in burge ka ba ne, ni dan Allah nake, saboda na sani an ce kyauta mafi inganci shine ka yi kyautar da hannun dama bai sani ba.
Haka ne.
Amma alaji, duk wanda zai yi bidiyo ko ya ba da abu ya ce ka zo media ka faɗa, to wannan midiyan anan muke bashi ladan shi, baka da lada wallahi. Duk kyautar da za ka yi ko taimakawa, ka yi ka ɓoye, haka Allah da manzon Allah suka ce. Wannan shine.
Menene sana'a Aminu J Town?
Ci da dabaru. Ya sana'o'i na biyu ne. Na farko ci da dabaru. Na biyu kuma ni malamin addini ne.
Me ci da dabaru?
A wasan ci da dabaru ita ake a Abuja. Amma muka misali na farko, a Abuja ne zaka ga mutum yana matsayin darakta, nawa ne salarin shi? Ɗauka ka bashi naira miliyan 1. Salarin shi miliyan 1 ce. Amma a shekara ya gina gidan miliyan 500. A ina ya samu kuɗin?
Maybe yana dan wani business ne.
To shi ma ni ma business nake yi.
Ci da dabaru.
Eh, sunan wannan harkar kenan, ci da dabaru.
To ya ake gudanar da business din?
Ita haka ake yin ta kawai. Business ce akan business.
Ba ta kawai ita ci da dabaru.
Ita kawai ci da dabaru.
Ba kwangila ce, aikin kamfani?
Kwangila ce, aikin kamfani ne duka. Ta ba za ka yi kwangila, za ka yi aikin kamfani, za ka yi koyarwa na addinin Musulunci.
Ai za mu zo ɓangaren koyar addinin Musulunci.
Eh, duka ina yi.
Ci da dabaru.
Eh.
Mutane za su yi shine nake so, ni ma da nake zo na kasa gane ta, balantana mutane.
Wai baka san sana'a mu ba?
Eh.
A ƙarya kake wallahi.
Kamar ya gari?
Ai akwai, wallahi ka fi kowa sanin sana'ata.
To ka ga jama'a na
Sana'ata kenan ni Aminu J Town, ci da dabaru.
Ci da dabaru.
Eh.
To ita kuma harkar malanta fa din?
Harkar me?
Malanta da
Eh, malami ne ni, babban malami, shehin malami na addinin Musulunci. Masu da'awa abu Allah, abu manzon Allah. Kuma masu ƙungiya, wata ƙungiyar mu shahararriya mai suna Musulmi Ka Tsaya a Matsayinka na Musulmi, arne ba dan uwanka ba ne. Ka san ba ta inda Allah ya hada arne da musulmi. Eh.
Ita ma to ita tana kawo wani incomes ne ko?
Ah, wannan ai babbar harka ce.
Ci da addini kenan.
A ba wai ita ma ai gwada dai ka ci da addini da ka ci da haram ai. Duk dai muna yi ci da addini, ci da waye, duk dai sunan da kuka bamu wayan wannan ma tsohon sunana ne, an daɗe da gaya mun wannan yanzu.
Eh. So, akwai wani A'a, ni dai kawai ne na gane abin da na gane.
Ka samu amsa? To okay, to shikenan, tunda ka haƙura a haka. Na ɗauka zaka zurfafa ne ai.
Eh, to da dai za a dan ƙara
In ka zurfafan ma za mu je, mu ba inda zaka kai mu ba za mu je ba ai. Wallahi tallahi.
Ci da addini.
Dukka ci da addini ai yafi dai ci da haramun ko? Uban wa zai samu daman ci da addinin ba zai ci ba, ba gwara ka ci da addini ba da ka ci da sata. Alaji.
Malam Aminu J Town.
Na'am.
Akwai wani suna da kana faɗa a social media, kilishi.
Eh, abinci ne, kilishi ne.
A'a.
Eh.
A'a. Kilishi ya auri Sadiya Haruna.
Okay.
Mutane da yawa ba san waye ma mijin Sadiya Haruna.
Sadiya ta auri abinci kenan. Ai shi kalmar kilishi abinci ne da ake Okay, to fasa kamun spelling din kilishi da kilishi.
Kilishi ka sai, ba kilishi ba. A rubuce ɗaya ne amma a Hausa ba, a rubuce guda ɗaya ne amma a Hausa ana
Ka fa sani ni ba Bahaushe bane, Hausar ta wuce haka. Ni ai na ɗauka abu ɗaya nake faɗa.
Me yasa kake kiran shi da shi jiya wannan G-Fresh Alamin?
A ina ka taɓa ganin bidiyo na cewa G-Fresh kilishi?
Kai comment.
A ina?
A comment ɗin shi ya fito ya ce ka rubuta kilishi ko kilishi.
Na rubuta to ya je sai kilishi ya ci nake nufi. Abu magana nake na abinci, na san yana son abin ne. Eh, shine.
Okay.
Ka samu amsa a nan ma?
A wannan ma dai kawai na haƙura.
Abdul, ba za ka iya ba kenan.
A'a, na haƙura ne saboda
A matsayin ka na ɗan jarida ya kamata he ka ya kamata a matsayin ka na ɗan jarida in nayi maganar da baka gamsu ba, ka tirsasa sai ka fahimci me gaskiyar magana.
To ai To ai ka ƙi ka faɗa min ne saboda duk abin da zaka faɗa din kana sa san shi a zuciyarka, kawai ka ƙi ka faɗo mana, saboda a lokacin da ka je ka rubuta wannan kilishi ɗin ko kilishi, an fito bidiyo, sai ake tunanin cewa Amiya G-Fresh Alamin sun auren su ya koma tare da Sadiya Haruna.
A ni wallahi ba haka nake nufi, ni ban ma san Sadiya Haruna da wai G Fresh wai suna maganan aure ko wani abu da ya kamanci haka ba.
To ko kai ka aure ta?
Sadiya?
Eh.
Kai, ai aure na ni hi mai sallar dare dan burau. Kai ka san ni kuwa? Abdul Gaya, aure na ni.
To shikenan, malamin je ta.
Eh.
Akwai wata yarinya da ta fito social media.
Ta ce me?
Ta ce tana son ka, kuma kun taɓa yin alkawarin aure da ita, ka baka aure ta ba. Wata 'yar Saudiya.
Na gane ta.
To ya aka yi abin ya faru?
Wace, me sunanta?
Buran iya.
Ai na dawo da yara daga Saudi sun fi 50 wanda na ce zan aure su duka, kuma ƙarya nake.
Me yasa?
Kawai yaudara ce.
Mayaudari ne?
Baki irin kurut mai yaudarin nan ma.
Me yasa kake haka?
Kawai nishaɗi.
Baka tunanin za a iya yaudarar
Human trafficking suke fita ƙasashen waje aiki, babu kyau ne nake dawo da su gida. Aikin Allah kenan ma a ce maka malami ne.
Sisa kake yaudarar?
Ya in dinga dawo da su gida cikin iyayensu da iyalinsu, kowa ya mutu a ƙasar shi.
Kuma ita ma sana'a ce haka?
Eh, sana'a ce babba ma kuwa.
Suna biyan ka?
Ba sa biya na, amma ni nakan biya su ai.
Kuɗin jirgi ko?
Duk ni nake biya musu kuɗin jirgi su dawo.
Malamin Jeta, magana muke akan waɗanda suke zuwa aiki Saudiya. Irin ka fito da wani bidiyo wanda kaga ana dukan su, to amma baka tunanin wata dole ce ta take tafiya Saudiya yin aiki?
Kana ji na? Barin fito ma a mutum ne magana ta gaskiya.
Eh.
Duk duniya ba ƙasar da tafi Najeriya daɗi.
Me yasa ka faɗa haka? Saboda
Saboda ƙasar mu ne kuma mun san daɗinta. Wannan abin da suke na tafiya ƙasashen waje, dole za ka wasu uzuri, wasu ba za ka musu uzuri ba. Saboda a addinin Musulunci haramun ne ki tafi wata ƙasar da baki da uwa, baki da uba, baki da dangi. Kai, ni barin ma buɗe maka ma. Yawancin masu tafiya aiki ƙasar wajen nan, wasu daga ciki ni zargin ma zina nake musu. Saboda ba yadda za a yi mace ta baro gidan mijinta, kina da lafiya, ki je Saudi, kina shan madara, kina cin abu mai kyau, ki ce kin iya shekara ɗaya baki nemi namiji ba wallahi. Ka gane ko? So akwai abubuwan da in ka duba kawai zaka gane kawai akwai matsala, kawai su dawo gida kawai. Yanzu kwanan nan akwai kusan mutum shida da na ce duk zan aure su su dawo, kuma suna nan a hanya za su
To kuma yanzu baka jin suka ji wannan abin za su tabbatar da cewa ba auren za ka yi ba?
Eh, to na janye kalamai na. Auren ku zan yi, ku dawo. Za su dawo ai, magana ce ta aure. Aure.
A Malamin Jeta, yawanci idan kana faɗa wasu maganganu a social media, akwai inda kake ɗan ɗaga ƙafa.
Kamar ya kenan?
Misali, akwai idan kai yanzu ka ce duk waƙa haramun ce, kuma kana ɗaya daga cikin wanda kake yaban Lilin Baba.
Eh, radiyallahu ta'ala anhu.
Eh, kuma ka ce dukkan mawaka zina suke aikata, to amma me yasa kake
Eh, a ina na ce maka dukkan mawaka suna aikata zina?
Ka ce to zina ce.
Kusantan zina dai.
Kusanta zina, to eh, shi ma yana kusanta?
Shi Lili ai ba mawaki bane.
Me?
Wannan hadimi ne.
Na me?
Addini yake wa hidima ai.
Kamar addini ta yake wa addini hidima?
Ka san taimakon mutanen da Lili yake a Kaduna?
To su ma Baka tunanin su ma rago wasu mawakan su ma suna taimakon wasu?
Rabin yan anguwan shi yake ciyar da su. Ba ni ban gani ba.
sai kake kusa da shi ne ai.
Ni ban gani ba, nawa na sani. Ka daina saka Lilin Baba a layin mawaka. Lili ba mawaki bane.
Eh. Shi ma me?
Kai, ni ba ko a lahira na yadda a tashe ni inda za a tashe shi.
Lilin Baba.
Eh, duk inda za a yi zai zumbur, ni ma in tashi a gun, saboda na san wallahi wallahi aljanna ne.
Akwai album ɗin shi fa na Malawu da yake yi akai, kuma waƙa ce.
Ban ganta ba. Ni ban gani ba wallahi. Ni dai na san kwanan nan naga sun yi wani bikin saukan Kur'ani da yi da sauransu, amma ni ban ga waƙar da yi.
Malami ne Jetan.
Eh.
Wace shawara za ka ba wa yara matasa wanda suke da sha'awar yin media kuma ko kuma suke da sha'awar yin dai wani abubuwa da ya shafi media?
A iyayensu za su ba su shawara. Ni zan ba wani yaro? Ni ma uban wa ban shawari?
A to ai a matsayinka na wanda kake da experience.
Ha, experience ne, kowa ya abin da ya ga dama. Duk wanda ya yi allansa ya wanke.
A matsayinka na wanda ake kallon ka, ake jin ka, kuma kake da wani engagement a social media wanda idan kai magana yanzu kake zaune a nan kai magana.
Ka yadda da wasu abubuwan da nake a media daidai ne?
Na da wasu
A to kuma yana ga ni wani ya gaya min na yi? A wani ya gaya min ba kawai.
Ai shawara na ce ka bada.
Shawara mai shawara ciwo ne yayi, Allah raba mu da ita.
Shawara ka ba su a matsayinka na wanda
Ni ba wanda zan ba shawara, bana ba da ciwo. Da ma shawari ka ce in ba wa mutane, sai in ce to ina da shawarwari da zan bayar.
To ba su shawarwari.
To.